To gaskiya gwamnati sai ta yi da gaske wajen wanke kanta da tabbatar da cewa jami'anta da hukumominta ba su da hannu a cikin irin wannan abubuwa wajen fito na fito da wa'annan, musamman gwamnatin tarayya da wa'annan hukumomi ke hannunta, kuma da su gwamnoni.
Na'am.
To yanayi ya riga ya juma da ta'azzara, kai dai mai yiwa irin wa'annan mutane waɗanda fitattu ne, wakilan al'umma manya-manya kamar shi mai martaba Sarkin Gobir, su ne ba a cika jin labarin irin wannan garkuwa da su ba, amma tabbacece an sha ɗaukan mutane a wasu janibin ma kuma a karɓi kuɗin fansa bayan an riga an halaka su. Da sunana Comrade Dr. Abdullahi Yalwa, malami a ɓangaren nazarin muggan ɗabi'u da daƙile yaɗuwarsu na kwalejin kimiyyar ƙere-ƙere na Abubakar Tatari Ali da ke Bauchi a Najeriya.
Labarin da ke fitowa da tsakar ranar nan shine na kisan Sarkin Gobir, wanda kafin hakan masu 'yan bindiga sun yi garkuwa da shi, kuma a wani bidiyo kwanaki 2 da ya fita ya dinga wa kafafen sada zumunta ya gwada yana neman ɗauki a kuɓutar da shi daga hannun 'yan bindigan nan da suka bayar da wa'adi na za su kashe shi idan ba a karɓe shi ba. A matsayinku na masana tsaro, ya kuke ganin wannan yanayi da ake ciki?
To yanayi ya riga ya juma da ta'azzara, kai dai mai yiwa irin wa'annan mutane waɗanda fitattu ne, wakilan al'umma manya-manya kamar shi mai martaba Sarkin Gobir, su ne ba a cika jin labarin irin wannan garkuwa da su ba, amma tabbacece an sha ɗaukan mutane a wasu janibin ma kuma a karɓi kuɗin fansa bayan an riga an halaka su.
Na'am.
An nuna shi cikin ƙasƙanci da walakanci, kusan ma ana iya cewa da jini jikin rigarsa, alamar cewa an yi mai rauni kamar yadda wancan bidiyo da ka yi magana ya nuna. Wannan ya nuna ƙurewa wajen lalacewan yanayi wadda ya kasance kusan muna iya cewa babu wani mai tallafa ma kowa, don wa'annan iyayen ƙasa ana ganin wai in ana da rafi da uwa ake, in al'amura suka lalace ma ba a cika kaiwa ga irinsu ba, musamman a matsayinsu na waɗanda ba masu riƙe ne da kujerun siyasa ba, kuma sukan iya zama sila da za su saurari irin wa'annan mutane don kawo wata maslaha a irin yanayi da ake tunanin cewa suna da wani ƙorafi na a saurare su, kamar waɗanda suke ganin wani abu ne aka yi musu na zalunci ko danniya a wurin hukuma wadda ya sa suka ɗauki makami suka shiga daji.
Na'am.
To idan ya kasance wa'annan kuma irinsu ne yanzu abin kashewa ga irin wa'annan mutane, to taɓarɓarewa al'amari ya kai intaha, kuma yana nuna cewa a matsayinsu na wakilan al'umma wanda ana iya ganin su a wani ɓangare a matsayin wakilan gwamnati, to ya zama babu sauran garkuwa ko madafa. Ko dai gwamnati ta fito a yi gaba da gaba da wa'annan ta hanyar amfani da ƙarfi na yadda za a bi a murƙushe su, a shiga dazukan nan a yi hayaki da na kogo, ko kuma muna iya cewa wanda duk yake jin yana wani wuri kamar ya hau tudun mun tsira, to shi ma kusan yana hannu ne, don halin da yake nunawa shine komi girmanka da matsayinka kaman babu wani wanda ba za su iya cin masa ba.
Na'am. Na'am.
Kuma irin wannan tozarci da aka gani dai iya mafi girma kenan da muke gani a irin wannan yanayi.
Wannan bayanin naka na gwada cewa yadda ya kamata gwamnati ta yi maganin abin, kamar su al'umma da lamarin za a ce kai tsaye su ya fi shafa, duk da a baya akan samu rahotannin taɓa ko kama jami'an gwamnati da sauran su masu sarautar gargajiya. Su yanzu al'ummar ƙasa, musamman a nan arewacin Najeriya, me ya rage musu su yi ta fuskar tsaron nan?
To, ka san kowa yakan yi abin da zai yi masa ne kuma abin da ya yarda da shi. Abin da muka sani dai mutane ne masu addini. Na yi tsammani misali shi mai alfarma Sarkin Musulmi zai ba da umarni na hita don wani wato sallah na musamman don roƙon Ubangiji na neman agaji na musamman a matsayin su na waɗanda suke riƙe da wannan ɓangare na addini da al'ada, Domin neman agajin Ubangiji, waɗanda duk wanda ya imani da haka ya san babu abin da ya gagari Allah.
Na'am.
Abu na biyu shine mutane su sani cewa wa'annan jama'a da suke irin wa'annan abubuwa dai ba aljanu ba ne, kuma ba wasu mutane ne daga wani ƙasa ba, kamar yadda wasu lokaci wasu jami'an tsaro suke faɗa don neman gwada cewa suna wani taka rawar da ya kamata. Mutane ne waɗanda suke tsakaninmu, kuma ake amfani da 'yan tsakaninmu, daga su waɗanda ake kira informa zuwa su waɗanda suke wannan garkuwa da mutane, duka jama'a ne.
Na'am.
Kusan wasu ma an san su, kana ganin su ba wani tsoro ko shakka a irin bidiyoyi da suke sakewa, kuma wayoyi ake yi da su, suna da namba, kuma ana kira, suna kira, kuma suna magana, kuma ba wani fargaba ko wani tsoro ko shakku wanda yake nuna cewa akwai abin da suka taka wanda ba lallai mutane na iya gani ko fahimtansa ba.
Haka.
To gaskiya gwamnati sai ta yi da gaske wajen wanke kanta da tabbatar da cewa jami'anta da hukumominta ba su da hannu a cikin irin wannan abubuwa wajen fito na fito da wa'annan, musamman gwamnatin tarayya da wa'annan hukumomi ke hannunta, kuma da su gwamnoni su nemi agaji da haɗa kai da su hukumomin tarayya don murƙushe irin wa'annan, kuma a yi shi zahiri a gani, ɗaukan mataki na ba sani ba sabo, kuma waɗanda duk aka kama da irin wannan laifi ya tabbata sun yi, kara tsaya wani dogon ɓata lokaci bayan an tatsi irin labaran da ake nema wurinsu, to ya kamata a miƙa su inda suka jima suna miƙa waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba.
Na'am. Na'am.